To jama'a, assalamu alaikum. Wasu daga cikin matakan da mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya biyo na ganin cewa an daƙile da magance duk wata harka wato ta faɗan 'yan daba da kuma fashin waya da ake a cikin garin Kano, wanda watannin baya abin ya yi ƙamari, shine na farko an yi bibiya, wato an fitar da sunayen waɗanda ake zargi su ne gungun suke jagorantar harkar daba a jihar Kano, wanda bayan an fitar da wannan suna na farko, wasu da yawa a cikinsu sun kawo kansu wanda aka zauna da su. Haka zalika kuma aka ƙara fitar da wani suna na biyu, su ma wasu a ciki wato sun kawo kansu an zauna da su, an zauna wato an tattauna da su. Dama waɗansu wannan harkoki da suke ba so suke ba, suna neman hanya irin wannan da za su samu mafita su daina. Alhamdulillahi, sun ba rundunar 'yan sanda haɗin kai, wanda hakan ya kai ga duka sun bi sun yi wa waɗansu magana wanda suke wannan harka ta faɗan daba da makamai, wanda ta dalilin haka ne kuma suka kawo wato makamansu da waɗanda magoya bayansu. Kusan yanzu an samu sama da mutane 100 wanda suka zo suka ce su yanzu sun bar wannan harka ta ƙwacen waya da faɗan daba kwata-kwata, sun daina ta, kuma za su taimaki jami'an tsaro da ganin cewa su ma sun ba da gudunmawa an dawo da ingantaccen zaman lafiya da jihar Kano kamar yadda aka sani a da. Haka zalika kuma zaman da aka ta yi ya kai ga gayyatar waɗansu mutane da ake zargi da su suke ƙera makaman da ake amfani da su wajen wannan harka ta daba daga bayanan da aka samu. Alhamdulillahi, su ma wasu a cikinsu sun fara zuwa an fara tattauna da su, wanda alamu dai gaskiya wato kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Na farko wannan gayyata da aka yi da kuma wasu da suka miƙa wuya da kuma makamansu suka kawo, harka ta daba a cikin ikon Allah da ƙwacen waya gashi abin ya ragu sosai, wato mukan daɗe ma ba mu samu rahoto ba. Sannan bayan wannan su kansu maƙera wanda aka gayyata, wasu a ciki ma sun kamo mana irin waɗannan ɓata gari da suke kai musu ƙarfe akan cewa wato a yi musu waɗannan makaman. Haka zalika kuma don ganin cewa an ƙara jawo su jiki, irin gudunmawa da kuma niyya da suka nuna na zaman lafiya, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni wanda an gama duk shirye-shiryen da ya kamata na ganin cewa mafi yawancinsu matasa ne, an zo an zauna da su, wato an shirya wani gagarumin wasan ƙwallon ƙafa don su san cewa ba ƙyamatarsu ake ba, ana jawo su a jiki, sannan kuma su ba da haɗin kai domin ganin cewa an magance duk wata wato nau'i na daba. A zuwa wannan lokaci dai wannan wasanni za a fara shi gobe. Za a yi wannan wasanni ne da haɗin gwiwar wato ƙungiyar nan mai suna Yospis, wato ƙungiyar nan da take yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa da kuma irin waɗannan faɗace-faɗace na matasa, abin da ake cewa social vices. A haka zalika kuma wannan haɗin gwiwa da aka yi da Yospis, an yi shiri tsaf wanda Allah ya kai mu gobe za a fara gudanar da wannan wasa a filin ƙwallo na Sani Abacha da ke ƙofar mata a nan Kano. Za a yi wasa ƙarfe 2. Wasan da za a yi gobe shine tsakanin rundunar 'yan sanda da waɗannan matasa wanda su kansu yanzu kiran neman zaman lafiya suke yi da kuma tabbatar da shi a jihar Kano, wanda za a yi a gobe 2 ga watan 8 a wannan shekara ta 2023, wato ranar Laraba kenan. Haka zalika bayan su mun ɗauko wasu ɓangarori na matasa wanda alhamdulillah su ma za su taimaka wajen yaɗa wannan manufa ta zaman lafiya a jihar Kano, wato kamar wato 'yan wasan kwaikwayo na Hausa, fim ɗin Hausa, abin da ake cewa na 'yan Kannywood, sannan kuma matasa da suke amfani da kafar sadarwa ta TikTok su ma za a yi da su. Wato in an yi wannan ranar 2 ga wata gobe Laraba kenan, su 'yan wato masu wasan kwaikwayo na Hausa za a yi da su ranar 9 ga wata, Laraba ta sama kenan. Haka zalika wata Larabar ranar 16 ga wata za a yi da 'yan TikTok, sannan kuma wata Larabar bayan ita ranar 23 ga wata wato za a yi da 'yan jarida. Haka zalika kuma a ƙarshe wannan ƙungiya da ta tallafa mana na ganin cewa an yi wannan wasanni an kammala su lafiya da taimakon ƙarfinsu, wato ƙungiyar nan ta Yospis a ƙarƙashin jagorancin ita executive director, wato ita executive director Zainab Nasir Ahmad, wato za a buga wasan ƙarshe da matasa wato na wannan ƙungiya. To alhamdulillah muna godiya ga al'umma a haɗin kan da ake bamu, tabbas ana samun nasarori na zaman lafiya. Kuma shi kansa wannan abu da ake yana ɗaya daga cikin ƙudirce-ƙudirce na shi kansa babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Kayode Egbetokun Adeolu, wanda ya bada umarnin a ci gaba da yaƙar laifuka ta hanyoyi na zama da al'umma da ganawa da su domin ganin cewa an magance duk wasu matsaloli na tsaro. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu. Wannan kuma sanarwa ce.
Muna gayyatar kowa da kowa. Allah ya sa a yi wannan wasanni lafiya a kammala lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da babu ingantaccen tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka.